Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 35. Daidai lokacin Aslam ya fara ba Amir labari. Har ta kai hannu za ta tura ƙofar ta tsinkaye muryarsa da abin da yake faɗi cike da nishaɗi yake ba da labarin. Yana yi yana kwasar dariya. Kusan su matsaye ta yi a bakin ƙofar nan. Kanta ya ɗaure. Yanzu dama duk wannan rashin lafiyar na Miss Aslam na ƙarya ne, dama pretending yake yi. Ya ji sauƙi tuntuni. Take ta jiranta ya ɓaci, tunani ta shiga yi ta shiga ne ko ta koma. Wani zuciya ba ta shawarar ki shiga kawai a yi ta ta ƙare. Dakewa ta ta tura ƙofar ta shiga, ranta a ɓace. Ya juya baya, bai ma san da shigowarta ba ɗakin ba. Daidai lokacin Amir yana cewa, "Lalle Aslam ka cika ɗan ɗaya, wato sanyi kaka ji zai kashe ka ko ta rungume ka ko?" Kwashewa ya da dariya ya ce, "Baiwar Allah har hawaye take yi saboda tsabar tausayina. Haka za ka ji tana sannu Miss Aslam, jikin ne, inna lillahi, na shiga uku, dan Allah Miss Aslam kar ka mutu." Yana magana ne cikin kwaikwayon muryarta, suna dariya shi da abokin cin mushen nashi. Daidai time ɗin kuma Allah ya bashi ikon juyowa. Idanun shi ya sauka akan ta, ta riƙe ƙugu tana wani huci. Take hantar cikinsa ta kaɗa, ga dai shi riƙe da waya a hannu. Shi tsoron shi ɗaya, bai san tsawon lokacin da ta ɗauka tsaye tana sauraron shi ba. Duk da haka ma bai karaya ba. Mai da murya ya komar da shi na marasa lafiya. Ya ce, "Wallahi ɗan uwa, Husna 'yar aljanna ce. Tana ƙoƙarin kula da ni sosai. Tana da zuciya mai kyau." Yana yi yana dafe ƙirji yana sakin 'yan ƙananan tari. Daga ɗaya ɓangaren Amir na jin haka ya gane abin da ke faruwa. Shiru ya yana sauraron diramar tasu yana jin nishaɗi. Harara ta wulla mai tare da cewa, "Yau dumanka ya cika, ka bar wani pretending, na gano ka. Sannu da ƙoƙari, ka kyauta." Iya abin da ta iya faɗa kenan ta juya ta fice daga ɗakin. Kasa ko da ƙwaƙwaran motsi ya ga dai waya a kunnen shi har zuwa wannan lokacin. Ya kasa saukewa, a bayyane ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta ƙare min." Daga can ɓangaren Amir ya kwashe da wani irin dariyar ƙeta dan duk abin da ke faruwa yana sauraron su. Sai lokacin ya tuna wayar ma a kunne take ashe. Buɗar bakin shi sai cewa, "Allah ya isa tsakanina da kai Amir. Ina zaman zamana da safen nan ka jawo min tonuwar asiri." Cikin dariya Amir ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi Miss Aslam, sai mun zo dubiya. Ka gaida min ƙanwa da ƙoƙari." Tsabar haushi yanke wayar yayi tare da yin jifa da shi. Allah ya taimaka ma ya faɗi akan gado. Batul. Haka suka ci gaba da rayuwa har tsawon wani sati 4, babu wani sauyi a game da zaman su. Dr. Bash ya yi iya ƙoƙarin da zai iya shawo kanta yayi abu ya ci tara. Dole ya koma gefe ya zira wa sarautar Allah ido. Gefe ɗaya kuma ya duƙufa da addu'a, kuma alhamdulillah ya ga amfanin haka. Dan yanzu rawar jikin nan da take idan ta gan shi ta daina. Takan fito falo ta zauna ta yi kallo, wani ban ma su yi tare, amma fa tana a takure. Dan ko kallon shi ba ta iya yi. Idan ya mata magana za ta amsa shi, amma ba tare da haɗa ido da shi ba. Yakan shiga ɗakinta idan buƙatar hakan ta taso. Yanzu ta daina garƙamewa, shi ma kuma bai ƙara nuna yana son ko da riƙe hannunta ba ne. Duk da a matuƙar takure yake. Kullum daren duniya da ƙyar yake iya bacci, amma ya daure. Ya ci gaba da gaya wa Allah mai duka. Hakan kuma ya sa ta ɗan fara sakin jiki kaɗan kaɗan da shi. Zaune take a ɗakinta a gaban dressing mirror. Fitowarta daga wanka kenan. Za ta yi shafe-shafe. Cike take da tsantsar damuwa. Tun last 2 weeks take ta zuba idon ganin period ɗinta, amma shiru. Abincin tana ɗauka wasa har gashi ta kwashe sati 2. Cir ba amo ba labari. Abin da bai taɓa faruwa da ita ba. Tunda ta fara al'ada bai taɓa ƙin zuwa mata ba, kuma bai taɓa canza mata lokaci ba. In ma ya canza bai fi ma ya ƙara kwana 3 ko 2 ba. Amma wannan karon gashi ma har 2 weeks. Da wannan tunanin ma ta shiga shafa man shafawarta, tun kan ta yi ma nisa ta fara jin ƙamshin man da take mutuwar so yana shiga mata hanci, yana tayar mata da zuciya. Ɗaurewa kawai ta yi ta ci gaba da shafawa a jiki. Ta gama da jikinta tana kai hannunta fuska. Wani irin yunƙurin amai ya taso mata, ba shiri ta miƙe da gudu zuwa toilet ta shiga kelayawa. Daidai wannan time ɗin ne Dr. Bash cikin shirin shi na tafiya hospital ya nufo ɗakin ta don ya mata sallama. Wayar shi kare a kunnen shi. Waya yake yi da ma tana ƙara jaddada mai ya kula da Batula da abin da ke cikinta, kuma in ya tashi aiki ya biyo, akwai jiƙe-jiƙen da masu ciki ke sha, maganin zaƙi da sanyi. Ta sa an haɗo ma Batul ɗin ya biyo ya karɓa. Shi dai kawai da to yake amsa mata yana mata godiya. A ƙarshe ta nemi ya haɗa ta da Batul ɗin ta ji lafiyarta. Yana isa ƙofar ɗakin ya yi sallama har sau uku bata amsa ba. Hakan ya sa ya kutsa kai kawai cikin ɗakin, yana shiga ya ji kakarin amanta a toilet. Ga ƙofar toilet ɗin a buɗe. Bai san sanda ya katse kiran ma ba, ya ajiye jakarsa ya nufi toilet ɗin da sauri. Samun ta ya duƙe a toilet ɗin, ta dafa kwaman wanka da duka hannayenta. Sai kwarara amai take yi ba ji ba gani.
Da gudu ya ƙarasa ya tallabo ta jikin shi. A haka ya samu ta gama aman. Amai ta ba na wasa ba, don babu abin da ya saura a cikinta na daga ruwa da abincin da ta ci. Jikinta gaba ɗaya ya saki lokaci guda. Taimaka mata yi ta kuskure bakinta ta wanke fuskarta. Rungumar ta ya fito da ita a toilet ɗin. Yadda ta yi lamo a jikin shi abin ya matuƙar bashi mamaki. Idan ya kula da kyau har da ƙara cusa kai ya ga tana yi a ƙirjin shi, tana shaƙar ƙamshin jikinsa, tana sauke ajiyar zuciya a wahalce. Kan gado ya dire ta yana bin ta da kallo. Matsayin shi na dakta baya buƙatar ƙarin bayani. Daga bakin wani tsaf ya fahimci me ke damunta. Farin ciki ne fal a ransa kamar ya daddage ya tsala ihu haka yake ji. Amma sanin wace ce Batul ya sa ya adana farin cikin shi ko a fuska ma bai nuna wani abu ba. Ba ƙaramin aikin ta ba ne ba ta saka mai rigima ba ta son cikin. Ba zai yi gangancin sanar da ita ba har sai ya tabbatar tana son cikin tukunna. Take kuma idan kuma shi ya sauka akan wayar shi, idon shi kuma ya sauka akan wayar shi dake ajiye bakin bed. Ma ce ta faɗo mai a rai, bai san sanda wani ƙayataccen murmushi mai sauti ya subuce mai ba, wanda har sai da Batul da ke kwance kan bed idonta a rumtse ta ware idanu akan fuskar shi. Wani yau ta ji a jikinta, tsigar jikinta ya fara tashi. Wani irin azababben filin ta ji ya ziyarce ta a lokaci ɗaya. Bata san ta ƙura mai idanu ba. Dr. Bash mamakin irin kallon da take bin shi da shi yake yi. Tunda abin nan ya faru a tsakaninsu, ba ta bari sun haɗa idanu sun kalli cikin idanun juna ba. Amma a yau lokaci ɗaya, jiya da take bin shi da wani irin mayan kallo kamar za ta cinye shi. Ɗaya mata gira ɗaya tare da cewa ya dai, sai a lokacin ta ji wani kunya ya kama ta, ta yi ƙasa da kai. Murmushi ya saki tare da cewa zan tafi ofis, ina da tiyata da ƙarfe 11, amma zan kira ma ta turo maki Afra ta zo ta zauna da ke kafin na dawo. Ba zan wani daɗe ba yau saboda ke ina gama abubuwa ma masu mahimmanci zan dawo. Ba tare da ta kalle shi ba ta gyaɗa mai kai. Sa kai ya fice daga ɗakin bayan ya ɗauki wayar shi da jakar shi. Da kallo ta raka bayan shi har ya ƙulle magananta. Ji take kamar ta jawo shi ta shige jikinsa, ta shaƙi daddaɗan ƙamshin turarensa ko za ta samu sauƙi akan abin da take ji yana taso mata game da shi. Rumtse ido ta tana matse ƙafa. A bayyane ta farta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da ni ne ni Batul? Na shiga uku na. Ya rufe ka kawo min ɗauki. Ko awa ɗaya Dr. Bash bai rufa da fita ba, Afra da Afnan suka iso. Har zuwa wannan lokacin tana kwance inda ya barta, don kwata-kwata ba ta jin ƙarfin jikinta. Cike da tausayawa suke jero mata sannu, kai kawai take iya gyaɗa musu. Afnan ce ta gyara toilet ɗin ta wanke shi gaba ɗaya saboda amai da ya ɓata. Ita kuma Afra tambayar Batul ta me za ta ci. Dan Dr. Bash ya ce idan sun je su samar mata abin da za ta ci. Sai da ta tsaya ta yi dogon tunani kafin ta ce bambara. Afra ta ce bambara kuma anti, kina da tawaska ne? Batul ta girgiza mata kai alamar babu. Afnan da ta gama wankin toilet ta fito take tambayar menene babu. Afra ta ce wai bambara take so kuma babu tawaska a gidan. Afnan ta ce ai dole a nemo tawaska duk inda yake akwai a gida, bari na kira mata ba direba ya kawo sai a mata. Ba ɓata lokaci kuwa sai gashi nan kuwa mata bayar a kawo. Cikin abin da bai fi 40 minutes ba suka gama soya mata shi, ya kwaji albasa da mai. Da suka kawo mata har rawa jikinta ke tsabar yunwa da take ji. Gashi idan ba bambaran ba, ba ta jin za ta iya cin komai. Hannu baka hannu ƙwarya take ci ko kula da zafin shi ba ta yi ba. Kankace kwabo sai plate ɗin. Tana gama ci kuma take wani sabon al'amari ya ziyarce ta. Babu abin da take buƙata a halin yanzu irin mijinta. Filin take ji sosai ga kuma ƙamshin turarensa da take mai tarso. Daurewa ta ta share suna ta fira da su Afra. Sai dai ta kasa daurewa don ji ce ƙamshin nata ɗakin ya fara tayar mata da zuciya. Afra ta kalla ta ce don Allah anti Afra ki je ɗakin yayanku da ke ƙasa ki ɗauko min duka turarukansa da kika gani a kan miro. Afnan cikin wasa ta ce to fa da alama dai wannan bebin namu ɗan rigima ne, yanzu kuma turaren Big Bro yake so. Dariya suka saka ita da Afra, ita dai Batul bata wani fahimci zancen da suke yi ba. Afra fita ta yi ta je ɗakin ta kwaso mata duk wani turare da ke kan miro ɗin, manya masu tsadar gaske kusan kala bakwai. Da sauri ta amsa ta shiga buɗewa ɗaya bayan ɗaya tana shaƙa. Daga wanda zai kusa sa ta amai sai mai mata warin asibiti har da mai ƙamshin haifo duk ta ji. Ba shiri ta sa aka tattara su aka mayar, duk sun taya mata da hankali. Ƙarshe dai sai da ta amaye bambaran da ta ci hankalinta ya kwanta. Nan kuma ta ci cikinta kamar wacce ta kwana uku bata ci komai ba. Tsabar yunwa har jikinta na rawa. Ɗauko mata sauran bambaran ta suka yi amma tana kallon shi wani yunƙurin amai ya taso mata, ba shiri suka ɗauke. Ga dai yunwa tana ji kamar ta mutu, sai dai ba komai za ta iya ci ba. Afnan ta ce Anti Batul to me za ki ci?
Ki faɗi abin da kike so na girka miki yanzu yanzu. A wahalce ta ce, ki duba kicin, akwai cabbage, ki ɗauko min dan Allah. A haɗa miki coleslaw ne ko kuma a miki kwaɗon shi da ƙuli-ƙuli? Batul ta ce, ki kawo min shi haka, kar ki haɗa da komai. Cikin mamaki ta ce, haka gaya za ki ci? Ta ce, i. Dan Allah ki yi sauri, ba sai kin tsaya yankawa ba. A kawo min shi haka. Cikin minti 2 ta kawo mata cabbage ɗin, ta saka wuƙa ta raba shi huɗu. Ta wanke ta ɗauro mata guda ɗaya a kan tire. Wawura ta ta kai bakinta ta fara gabza kamar wata mayunwaciyar akuya. Kankace kwabo ta cinye, ta ce a ƙaro. Ɗaya aka ƙaro mata shi ma cikin ƙanƙanin lokaci ta gama da shi, ta sha ruwa ta yi gyatsa. Zuwa lokacin kam ta koma ba su Afra tausayi. Dan duk tagumi suka yi da hannu bibbiyu suna kallon ta. Nan kuma cikin 'yan mintuna bacci awon gaba da ita. Haka su Afnan suka tsaya suna kallon ta kamar TV. Can kuma wayar Afra ya ƙara, dubawa ta ta ga yayansu ne ke kira, da sauri ta ɗaga. Kafin ma ya kai ga tambayar ta, ta shiga labarta mai abin da ke faruwa. Shi kan shi sai da ya ji wani tausayinta ya kama shi. Sallama suka yi, ce in dai ta tashi su kira shi su haɗa su ta waya. Wani uzuri ya riƙe shi ne shi yasa sai yamma zai dawo. Bacin da ta yi sosai bata ko juyi kamar wata matacciya. Har aka yi azahar ma bata farka ba. Su kuma basu tashe ta ba sai dab da la'asar ta farka. Ba sa ɗakin, dukansu suna falo. Lallaɓawa ta ta tashi ta ɗauko alwala ta yi sallah azahar da na la'asar gaba ɗaya. Bayan ta idar kuma ta fito falo, sai sannan suka san ta tashi. Sannan suka shiga jero mata, murmushi kawai ta iya sakar masu. Afnan ta ce, Anti Batul, yaya ya kira ɗazu kina barci. Ya ce idan kika tashi a haɗa ku a waya. Ta ce, okay, ina zuwa tukun. Ta faɗa tana nufar kicin. Sai gani suka yi ta fito hannunta ɗauke da plate shaƙe da gayan kabeji. Da idanu duk suka bi ta, bata kula da su ba. Ta nemi guri ta zauna ta hau cin kayanta har wani limshi idanu take tana maimaye da baki. Sai da ta take abinta tas ta sha ruwanta maishi. Sannan ta kalle ta ce, ya dai na ga an zubo min na mujiya ne? Afra ta ce, ai dole Anti Batul, Allah dai ya raba lafiya. Taɓe baki ta san ta ce amin. Ita fa har zuwa nan lokacin bata san tana da ciki ba. Maganar su Afra bai sa ta gane komai ba. Duk a tunaninta dan sun jima ta faɗa ran nan ne yasa su ma suke faɗi. Na suka shantake a falon suna ta fira har zuwa wajejen ƙarfe 6, sai da suka ji ƙarar hon ɗin motar dakta sannan suka tuna ya ce a haɗa shi a waya da Batul. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falon. Da sauri Afnan ta amshi jakar hannunsa har suna haɗa baki wurin yi mai sannu da dawowa. Cikin sakin fuska ya amsa musu. Tunda ya sanyo kanshi cikin falon, daddaɗan ƙamshin turaren da take maitar son ji ya ziyarce ta. Lamshe ido ta tana shaƙa. Wani irin natsuwa da kwanciyar hankali ta ji yana ziyartar ta a lokaci guda. Ƙarasowa ta cikin falon ya yi idanun shi a kanta har ya isa dab da ita ba ta da labari. Sai da ta ji ƙamshin ya ƙaru sosai a hancinta sannan ta buɗe idanu. Abin da ta ji ɗazu da safe game da shi ne still yanzu ma ta ƙara ji. Na yanzu ma har ya so ya fi na safen yawa. Tsigar jikinta gaba ɗaya ya tashi kamar ya fahimci ma halin da take ciki. Hakan ya sa ya kalli su Afra yana kallon agogo ce, oya ku je na sauke ku a gida kafin magarib. Duk da ba haka suka so ba, amma cikin su babu wanda ke da zarrar yi mai musu. Dole suka amsa masa da to. Kallon Batulu ya ce, bari na sauke su, daga nan zan tsaya na yi sallar magariba. Me zan siyo maki? Buɗar bakin ta ce, cabbage, cabbage. Ya maimaita abin da ta faɗa. Gyaɗa mai kai ta yi har zai ƙara yin wani magana ko me ya tuna kuma ya fasa. Safara sallama suka mata ta ce su gaida amma. Haka nan cike da kewar juna suka wuce. Suna wucewa aka fara kiraye-kirayen sallah. Tashi ta ta ɗaura alwala a nan cikin toilet ɗin falon. A nan kuma falon ta yi sallah. Lallaɓa ta ta koma ɗakinta ta kwanta tana ta tunane-tunane. Me ke faruwa da ita ne haka? Me yasa take jin haka game da Dr. Bash? Wanda da ko kaɗan ba ta jin haka daga gare shi. Asali ma ita tsoron lamarin take yi, amma daga safiyar yau zuwa yamma duk in ta ɗaura idanunta a kan shi sai ta ji wani mugun feeling ɗin shi ya taso mata. Ɗazu ma matuƙar dauriya ta bata rungume shi ba saboda ganin idanun su Afra. Ita dai fatanta Allah ya sa ba wani ciwo ba ne ya kama ta. Bayan ya sauke su Afnan a gida, suna tafe suna bashi labarin yadda Batul ta dinga cin gayan cabbage da kuma yadda ta sa aka kwaso duka turarensa. Yana sauraron su wani nishaɗi na musamman na ziyartar shi. Daga nan masallaci ya nufa yi sallah. Sannan ya nufi neman cabbage duk inda ya san zai samu. Cabbage ya je duk sun tattashi. Saboda dare ma da ƙyar ya samu wani mutum ya mashi kwatancen wani waje a kasuwar gwari. Ai dai ya tula da yawa nan kusan manyan ƙwallo 10 ya jirar mata.